Shi ba motsi ba nishi sai Rabbi da hasken shi. Gaisuwar ku ta inganta, ka faɗe shi ya laminta, kai annabi ka kasaita, bin ka shine cancanta. Ya mafarin farawa, ya na ƙarshen kullewa, ya amanar miƙawa, sidi saƙon bayarwa da zancen zarta, mai ado mai haskawa, ƙyalƙyali mai ɗumotarwa, ƙamshi mai shidarwa, shugaba mai saitawa, kai kaɗai ke yantawa. Taka sannu kogi mai mamayewa, ya arziki mara yankewa, girgije mai shayarwa, sabulu mai wankewa, ma'abocin kandiri. Ya isasshen da ya isa tun gabanin zuwa isa, ka isar da mu fadar isa wajen sarkin da ya isa, shugaban isassu, jikan isassu, daga isassu abin ƙaunar isassu, baiwa ga isassu, gata ga isassu, isa isassu da isar ka ake burga, cewa zai maka yanga, wa ya kai ka, wa ya samu ya taka ƙadalin ka sai wanda ya yi ka, ga ka baiwar Allah, ga ka sirrin Allah, ga ka ga ƙabar Allah, ga ka izar Allah, ga ka tajalla Allah, ga ka bawa Allah, ga ka masoyin Allah, ga ka zaɓaɓɓen Allah, ga ka jakada Allah, ga ka annabin Allah, ga ka, ga ka, ga ka, ga ka Muhammadu kullum sabo, taka a hankali Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Daga gobe ga kafirai kashe sai dai Allah, jirgin sama ikon Allah, dan Aminatu kowa ya bi na Aisha ta kaya yaƙi, marayan zaki ya bi ka asali. Mai ambaliyar ilimi uban Alkasim, babban dan ba tare maka hanya ba, shamaki mafadar bayi, shakuran miya gugan ƙarfe. Taka a hankali na Aliyu gwarzon yaƙi, na Hamza mafarauci a bi ka a huta, na Usmanu ba a yi maka wasa, na Umar sarki a gaban sarki. Annabi shugaban mutanen marmara kafa, mai murmushi da feshin haske, mai walwala da walwala haske, wallahi ka ga murmushinsa sai ka manta da duk wani haske, wallahi in ya maka kyauta sai ka manta da duk wata kyauta. Assalamu alaikum Rasulullahi. Ma'aika jikan ma'aika, jagaban ma'aika, inuwar ma'aika, madafar ma'aika, ba wani ma'aiki da ya zo da aiki kamar ka. Ya limamin ma'aika, ka jibance mu ma'aiki, dan kai aka yi wa ake kuma kai kake karɓar ake, kai ne sirrin ake kuma kai ne ɗan ake. Annabawa da ma'aika duk sun bi ka, sun yarda a bayan ka, ɗawafi suke maka, sun ajiye girman su, umarni daga sarkin su. Sadakallahu.
To alhamdulillah, Allah ya ƙara musu soyayyen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda malam sun yi jawabai, jawabai da suke masu fa'ida, masu amfani sosai na kiyayewa a bisa wannan ƙa'ida da aka ƙa'idanta. Amma a bisa larura ya sa yau an karɓa za a yi kuma ba bisa wannan ƙa'idar ba. Amma abin da muke fata shine Allah subhanahu wataala ya sanya albarka, Allah subhanahu wataala ya biya dukkanin buƙatu. Abin da ake tsoro na taɓa aure ko wani abu makamancin hakan, Allah subhanahu wataala ya tsare shi kuma Allah ya sa a kiyaye. Mafi yawanci tarko wanda shedan yake ɗanawa ya kama bawa, duk tarkon da shedan zai ɗana ya kama bawa, yana ɗana shi ne ta hanyar mata mafi yawanci. Ba ma mafi yawa ba, duk tarkon da shedan zai ɗana mafi yawanci ne yake ɗana shi, saboda su suna da rauni, to rauninsu shine yake amfani da shi. Da haka mata za su iya amfani da duk wata dabara da ka sani wajen ganin sun ja hankalin namiji zuwa ga aikata abin da ba shi ba ne. Kuma yana da sauƙi su ja hankalin shi zuwa ga aikata abin da yake na ƙwarai. Dan yanzu zai iya yiwuwa malamai na nasiha, suna wa'azi, iyaye na yi, yanne na yi, mutanen gari na yi, kaga namiji, kaga saurayi ya bijire, ya ƙi ji bayan ya sani, ya ji na malaman garinsu, ya ji na malaman wani gari, amma wannan duka bai sa ya canza daga ɗabi'ar shi. Amma abin mamaki, in Allah ya sa aka yi sa'a Allah ya sa mishi son wata yarinya a cikin garin nan, to wannan yarinya cikin ƙanƙanin lokaci za ta iya canza shi daga mugun hali zuwa hali na ƙwarai cikin yanayi mai sauƙi. A wannan kuma abu ne wanda yake a bayyane. To shedan ba shedan ba, mutanen duniya, 'yan kasuwa ne, 'yan siyasa ne, 'yan suwane ne, duka abin da ka sani za a samu riba a cikin shi, ko kuma ana sa a ja hankalin jama'a zuwa ga wannan abin, kai hatta da gidajen abinci, hatta gidajen abinci ya kai eh kuɗin baro ba ɗauko ruwan mamala tun ɗazu. To zai iya ya isa, zai iya yiwa ita ya mace ta ja hankalin wannan ɗan Wannan saurayin zuwa ga abin da ake so ya je gare shi. Saboda mi? Saboda Allah subhanahu wataala ya sanya mishi santa. To yanzu nan kuma in ya zama mutumin kirki ne, to kuma ta hanyar mace za a iya jan hankalin shi zuwa ga aikata wani mugun aiki. Misali, kamar yadda na ɗauka misali 'yan kasuwa ko kuma masu kasuwanci ko wani iri. Yanzu mu dibi har da masu wannan ayyukan na polio ne da masu ayyukan furute na kowace kala, bayan za ka ga ana yin shi ba tare da mata a ciki ba. In ku aka ce za a yi shi ba tare da mata a ciki ba, to babu ranar da za a cimma riba. Amma sai a ɗauki mata a sanya su domin jan hankalin jama'a zuwa ga wannan abun. To da haka, kamar yadda Malam ya ce, gidan wuta ba wasa ake yi ba, to haƙiƙa gidan wuta ba wasa ake yi ba. Wani mawaƙi na ji wani mawaƙi da yake cewa, mawaƙin nan wanda ya juya waƙan nan ta 'yan zamani zuwa waƙar yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa yana ga mata, mata menene ko a aljanna ta ake menene ce a aljanna ta ake ya ne cikin wannan wanda ya juya waƙan nan ta Breka yake cewa, yana cewa a aljannar rabbu ta ake ko menene. To kuma dai menene in zaki takama, to ki bari yake ganki aljanna sannan ki takama.
Waƙan ɗan ƙwairo.
Dan ƙwairo na ma'aiki.
Ta shige amma.
A aljanna can ake, na manta kalmar da ya amfani da ita, amma dai a aljanna to duk abin da zaki ki bari in kin ga kin je aljanna sannan sai ki za a yi takama, to a bari a je aljanna. To kuma ina aljanna ke take ke mace? An sha faɗa, ana ta faɗa, yanzu duk kun sani. Aljanna ki tana ƙarƙashin tafukan mijinki, a nan za ki samu. To ta wata hanya za ki bi ki samu wannan ainihin aljannar da ake so ki samu? Ta hanyar biyayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa idan mace ta sallaci sallolinta guda biyar, ta azumci watan Ramadana, ta bi Allah, ta bi mijinta, to aljanna sai ta ƙofar da take so za ta shiga. Ƙofar da take so sai ta nan za ta shiga. Kenan sai ta zaba. To da haka in kina so ki zaɓi aljanna, ki shiga cikin hankali kwance da natsuwa, to ki bi mijinki a bisa duk abin da yake so na alhairi, na jin daɗi, abin da zai faranta mishi rai, to ki ƙoƙari ki iya wannan abin, ki ƙware. Tun daga mi? Tun daga yanayin kwalliya. Yadda namiji in ya fita waje ya ga wata mace ta ebi kwalliya, zai iya jin wa'annan kayan na wannan matar, wannan matar ba ita a daidai ta sa irin wa'annan kayan ba, ai wanta ita a daidai ta sa, yana neman matar shi ta gida, to zai je ya sau wa'annan kayan ya zo ya kawo maki. Ke kuma ba a kawo miki ba, ki zo ki linke ki aje cikin akwati, sai radda wani tsadaddan biki ya tashi da ɓangaren ki, sannan ki ɗauko ki sa ki tafi wajen biki. A'a, ki zamo kowane lokaci kina cikin tsafta. In kayan ki kala uku ne, to kake yadda ya zama wani yayi biyu sun yi dauɗa, ɗaya na ga jikin, kake yadda. To balle yanzu wannan lokacin mace tana da ana yi mata kaya za su iya kai 10 ko 10. To duk dai da aka yi ba ta rasa zuwa gidan mijinta da kala shida ko bakwai, wa'inda kila da tana da su a gida, kuma yanzu za ta je gidan mijinta ɗauka. To ki iya ƙwarewa wajen kwalliya shine hanya ta farko wanda za ki ɗauki hankalin mijinki. Dama me ake so ga mace? Malam mai ba da shawara yake cewa ina baki shawara cewa ki zamo mai kwalliya ta hanyar da za ki rinta idan mijinki, ya zama idan mijinki bai ganin kowa sai ke, tunanin shi bai tuna kowa sai ke. Ta wace hanya ne? Ta wannan hanyar ce dai iya tsara kwalliya, ba sai za a gidan biki ba, ba sai ranar Talata ko ranar Juma'a ba. A'a, ki iya cancara kwalliya duk minti 5, 10, awa 1 zuwa awa 1 zuwa awa 2 go ana caccanza kwalliya, ana gyara kwalliya. Kar ki taɓa yadda da mala ya ce, kar ki taɓa yadda mijinki ya shaƙi wani ƙamshi a hancin shi wanda ba mai daɗi ba. Ki ƙoƙari dai da za a yi duk lokacin da mijinki zai kusance ki, misali ya zama ƙanshin da zai shaƙa ba a jikinki ba ma a ɗakin ki. A ɗakin ki ya zama kullum ɗakin ki share shafe kuma da ƙanshi, hayaƙi na tashi ko ba hayaƙi bai zama kowane lokaci akwai ƙanshi. Ba lokacin da kike a amarya ba Kake ce wai lokacin da kina amarya akwai kayan turare na hesawa da na shafawa da na hayakawa. A'a, kowane lokaci zama akwai su. In kika zama kina yi masa biyayya, in suka ƙare cikin laushi na cikin sanyaya murya, ƙasa ƙasa da murya, da iya duk wani abu da kika sani na magana ki karɓa, to za ki iya gaya mishi cewa a sawo turare ko a sawo wane ne, turare ya ƙare. To dama shi ƙanshin ya kasu. To ya ƙare saboda bai san a wannan ya zama canza kawai a je a kawo turare a sa. Jikinki kowane lokaci cikin haske, tufafin ba dauɗa, jikin ba dauɗa, ɗakin ba dauɗa, gidan ma fes babu dauɗa. To wannan shi ka sa ko da ɓata mai rai kika yi, an ɗan yi sa'i saki don ɗan abu ya shiga duk da yake ba a rasawa, shaidan kowane lokaci na yana aiki shi bai bari, ba bari zai yi ba. To an samu irin wannan ɗan saɓani ya shiga ya yi ta waje, ko da zai dawo gida kin gyara ko ina, kima kin gyara jikinki. Ko da zai zo sai ki zama mace ta gari wadda ake cewa annabi ya ce wadda idan mijinta ya kalle ta zai ji sanyi a ran shi. To yaushe ne miji zai dawo ya isko ki kajan kajan ya kalle ki? Kalle ki ma ya kalla bai ƙara kallawa, to ina riba take? Bale in an yi kusa yana zanne, yana kila ko ya zo ya zanna yana jin ya dawo a da wahala da gajiya gajiya. Kina bi kika wuce sai ya ji fiu, sai ya ji him. To kaka kenan. Kun ga kenan abu bai ba. To watakila irin wanda yake yana mu'amala ne da harkokin shi ko yana mu'amala da harkokin mata, kamar yadda yanzu wannan zamanin za a iya ɗauka a ce yau mutum ne ma'aikaci musulmi babban mutum, za a kai shi a ofishin shi, ba za a kawo mishi sakatare ba, za a kawo mishi sakatare ba namiji, sai dai a kawo mishi sakatariya mace. To yaushe ne sakatariya mace tana can tana ƙoƙarin kowane lokaci ta ebo wanka irin wanda ya kamata? Ɗan hijabin gama da aka sawa ita bata damu da ta sa ba. Bata damu da ta sa hijabi ba. Kullum ƙoƙarin ta take yau in ta hito da wa'annan kayan gobe ba da su za ta hito ba. Kuma yau in ta sayo wannan turaren gobe tana iya canza wani. Ko tana iya a jikinta ta sa turare kala biyar ko shida. Da mai ƙarhin da mara ƙarhin. Kullum in ta zo ta shigo ofis ko ya shigo ofis ya isko ta ofis ta sha ƙanshi. Kuma ga ta in ya kalle ta ta sa kayan ƙyale-ƙyale. Kuma ita gaban za take da shi gare shi. To dan Allah da Annabi yanzu ya dawo gida sai ya same ki kajan kajan, ko kuma ya dawo gida kin raɓe shi ya je abun ba daɗi, ƙanshin warin albasa, warin tafarnuwa duk suna nan a jikinki. Sannan gashi an je in za ku iya ganewa hayaƙin kicin ko ya yake laƙewa yake ga jiki da tufafi. To kakki yadda mijinki ya je ya dawo ya isko ki da warin hayaƙi. Da Allah da Annabi ko da zai dawo kin yi aiki da kai kin gama, kin ebi wanka, kayan na aiki an cire, kayan aiki daban, kayan sallah daban, kayan zaman ɗaki daban. Shine abin da ya kamata. Ba wai mace ba, ko maza muna yin hakan. Kayan da za mu hito da su waje daban, kayan da ma za mu je masallaci da su daban, kayan da za mu zauna gida daban suke. Haka makalla ba ana haka nan ba. Yanzu misali malam ne bai hita ko ina, sai aka yi sa'a malam ya samu wata rana da bai hita. To a wannan ranar da bai hita, me zai yi ƙoƙari? Zai yi ƙoƙarin ba wai a tunda yau ba a zuwa kasuwa bari a tsaya da dauɗa, tunda za ba a zuwa kasuwa ba a yi ba kwalliya. A ba haka nan ba ne. Ba a zuwa kasuwa amma za a zauna a yi kwalliya a zauna a gida. Kamar yadda aka ce cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda yake wannan abu, yana iya zuwa ya zo ya ebi kwalliya ya zauna gida kamar za a yi wani wuri, sai ya zo ya zanna tsakiyar gida. Wai menene? To kowace mata kowace ta hito ta gani, su gani su ji daɗi, ana yabawa. Ka hito za ka yi kwalliya, ka hito za ka yi ta, ana cewa kai amma dai wannan wanka abban wance ko abban wani, wannan wanka yayi, amma dan Allah dan Annabi zan maka wasiya, dan Allah dan Annabi banda kallon 'yan mata. Dan Allah a ranta ido. To yanzu ya isa. Yanzu nake magana game da rintsa ido. To sai ki ce miji ke rintsa ido, wai me kike tsoro? Na yan zai ya ibi wanka ya hita ki ce a rintsa ido. A dama ai ke ce zaki sa rintsa ido shi, amma ba ta hanyar magana ba.
A ta hanyar ɗabi'arki da iya kwalliyarki zai sa ya rinta irin shi in ya hita waje. Duk wanda ya gani, in ya ga ta ebo kwalliya, sai ki dinga mai gizo, ga ta nan ta taho. Ashe ba ke bace. To shi kuma ke zai gani. Da Allah a kula da wannan, a kula da ɓangaren abin da ya shafi tsafta, a kula da ɓangaren abin da ya shafi iya magana, a kula da abin da ya shafi ladabi da biyayya. Ina yi bari na bari, sai a yi ta haƙuri, sai a zauna kuma cikin haƙuri da tarbiyya mai kyau. In an cimma ƴaƴaye, shi ma wannan a kula ta wannan ɓangaren. Dan an ce ga ƴaƴa, ba a cewa shikenan a wance ebo ruwa. Ke tashi ebo mai ruwa. Ai ana yi ko? To hakan bai dace ba, hakan bai dace ba. Yau mijinki ya ce ebo ruwa, sai ki ce ma wance ga ƴarki ko kuma ɗa, tashi ebo mai ruwa. Ebo ma baban ku ruwa. Ka ji wata ta iya ebo ma baban ku ruwa. A aikin ebo ruwa wanda miji zai sha ba na ɗa ba ne, ba na ƴa ba ne. Aikin ki ne. In ki ebo ki samu lada. Aikin zuba ruwa a buta na alwala da ɗauko buta a miƙa mashi naki ne. Ɗiban ruwa a kai makewayi, mala ya ce idan ya ce wanka yake so, ebi ruwa je ɗauki soso. Ki ce mashi malam tashi ga su. Ni yarda Allah nake so, Allah sa mu ga so. To in kina so ki ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai an bi ta wanga tsari. Wani lokaci ma ba sai ya ce wanka yake so ba, ya je ya yi aiki irin ƙazaman nan ne, irin wa'anda an je an yi aiki sai a zo a yi kwance. A'a, ba haka kwantawa. Ga ruwa can na dafa maka na sai ya ce wallahi bacci nake ji, na gaji, na gaji. To ba za ka yi kwana ba, ba ka yi ne. Sai mi? Sai ka tashi ka yi wanka. In ba haka nan ba kuma ka kwana ɗaki in kwana waje. Ka gani an tashi an lallaɓa shi a hankali tare da wasa da dariya da ɗan lallaɓawa. Haba, haba, a tashi a je a yi wanka. A tashi a je a yi wanka, an je a yi wanka. Amma shikenan, Allah subhanahu wataala ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.